Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. ‘Yan uwa masu albarka, wannan ɗan gajeren saƙo ne wanda na ambace shi da ta leƙo ta koma, ta leƙo kuma ta koma. Kowa dai ya san abin da ya faru a ranar Juma'a. Prof Mansur Isa Yelwa ya sanar da ajiye limanci. To amma abin mamaki, ya faɗi dalilan kuma ya faɗi abin da ya sa ya aje wannan limancin saboda kaza da kaza da aka mai. Amma ku duba yanda ‘yan bidi'a na nan Bauchi, wa'innan yaran ‘yan bidi'a, kowa ya dama wuƙar a washe take, kowa ya kafa kyamara, wai dole sai sun ƙarfafa bidi'a, sai sun ƙarfafa ɗariƙarsu, su ne wato ‘yan ɗariƙa. Don haka suka fito suna yin maganganu na tunzura al'umma, na dagiya da turjiya akan fa wannan abin da aka yin sai an zartar na ba su fili a cikin jami'a. Suka dinga magana na rashin ilimi, magana na rashin adalci, magana na bid'a. Dama ɗan bid'an haka yake. To cikin taimakon Allah, jiya Prof ya bayyana cewa ya dawo, ya dawo. Wancan magana da yayi ya janye ta sakamakon maluma da dattawa da masu mutunci da suka kira shi, suka lallaɓe shi, suka roƙe shi, to ya dawo. Dama ba wanda ya san mutunci sai ɗan mutunci. To kuma yau kwatsam sai muka ji jami'a ma ta sanar cewa filin nan da aka ba su suka gina masallaci an janye, an ƙwace approval ɗin da aka ba su na gina masallacin. To don Allah wannan ba abin kunya ba ne? Yaran nan da suka fito suka yi ta ɓaɓatu, suka cika social media, wancan ya shiga ɗakin matar shi ya kafa kyamara, wancan ya je uwarɗakan maman shi ya kafa kyamara, wancan ya je masallacin shi ya kafa kyamara, suna ta hayaniya, suna ta ɓaɓatu da maganganu na jahilci da rashin ilimi. Ai shi Allah maɗaukin sarki shine yake jan ragamar wannan tafiya ta sunna, shi yake jan ragamar tafiya ta sunna. Wallahi mu kawai Allah ya maida mu ne kayan aikinsa. Kuma Allah ya ce: "Ala inna hizballahi humul ghalibuna." Rundunar Allah su ne masu yin nasara. Sunna ita ce asali, bid'a wani abu ne da ya zo daga baya. To da haka Allah maɗaukin sarki zai taimaki addinin shi na asali. Shi yasa manzo sallam yayi ishara da cewa la tazalu ta'ifatun min ummati qa'imina alal haqq la yadurruhum man khadhalahum hatta ya'ti amrullahi wa hum zahiruna alal nas. Hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Mughirah ibn Shu'ba, babban sahabi, yace manzon sallam ya ce za a samu wata al'umma za su kafe su cije akan gaskiya, su ne ahlus sunna, su ne a ta'ifatul mansura, su ne ahlul hadisi, ahlul athar. To su ne fa ahlus sunna. Manzon sallam mu ya mana ishara cewa duk yanda za a buga, wallahi mu ne da nasara. Shi yasa ko gezau a jikin mu, duk wata ƙadiyya da za ta faru tsakaninmu da yan bid'an nan, wallahi mu ke nasara. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhadhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Haka Allah ya ce, ya faɗa cikin suratu Ali Imran: in yansurukumullahu fala ghaliba lakum. In Allah ya taimake ku, to ba mu mai yin galaba akan ku. Tabbas Allah ya taimake mu. ‘Yan bid'a ba su taɓa yin galaba akan mu ba duk wata ƙadiya da za ta faru. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhadhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. In ko Allah ya tabar da ku, waye zai taimake ku bayan Allah? To mu mun yadda cewa lalle Allah madaukakin sarki zai taimake mu. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar, la'ibratan li ulil absar. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Allah yana ƙarfafa nasararsa ne ga wanda yake so, ga wanda ya so. Inna fi dhalika la'ibratan, lalle a wannan abin da ya faru, la'ibratan, tabbas akwai abin lura, akwai abin lura. Allah ya taimake mu.
Kuma in muka koma baya muka ga duk wani ƙadiya da za faru mu da 'yan bid'an nan, wallahi muke yin nasara. Yanzu misali ga abubuwa guda uku. Ƙadiyar Dr. Idris Abdulaziz, ba irin sharrin da ba su yi ba, ba irin wutar da ba su kunna ba a wannan ƙasar, kamar Najeriya za ta tashi. Daga ƙarshe dai suka kunyata, suka kasa zuwa su kare sharrin da suka masa. Daga ƙarshe Allah ya ɗaukaka darajar Dr. Idris Abdulaziz, ya ɗaukaka darajar shi duniya, insha Allah har lahira Allah ya ɗaukaka darajarsa. Suka kunyata, ba irin makircin da ba su yi ba. Ka dawo kan Sheikh Lawal Triumph Kano, sun ƙulla mai sharri, sun juya maganar shi, sun bibiya, ba inda ba su yi maganganun nan ba, sun juya maganarsa. Wannan ƙasar kaman za ta tashi, amma da ƙarshe mu muka yi nasara, mu muka yi nasara. Ahlus sunna kenan, mu muka yi nasara. To wallahi haka addinin Allah yake. Wannan abun kunya ne gare ku 'yan biɗa, wallahi ku tuba, ku tuba, ku bar biɗa, ku dawo mu rungume sunnan nan. Ku ƴan uwanmu ne a addinance, antum ikhwanuna, ku ƴan uwanmu ne, ku musulmi ne. Bid'an nan ita ce kawai wacce ta zamo hijabi bainana wa bainakum, ita ce ta sha makanta tsakaninmu da ku. Amma wallahi da za ku aje bid'an nan ku taho, Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, ku ƴan uwanmu ne. Kuma Allah yana buga muku aya amma kun ƙi hankalta. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Duk shekara, duk lokacin da abu ya faru, Allah sai ya buga muku misali, amma kun ƙi tuba, kun ƙi kamewa daga faɗa da sunna. To tun daga da'awar sunna ta leƙo ƙasar nan ƙarƙashin ƙungiyar Izala, wallahi ba za ku taɓa yin nasara ba, ba za ku taɓa yin nasara ba. Don haka ku duba tarihi, tun da sunna ta koka a ƙasar nan ƙaruwa take yi. Mun fi ku yawan masallatai a ƙasar nan, billahi lazi mun fi ku yawan masallatai, mun fi ku yawan makarantu na hadda, mun fi ku yawan islamiyu, mun fi ku yawan guraren marakiz na karatu, mun fi ku yawan mabiya, mabiya wa'inda suke bautan Allah hakikatan na gaskiya, mun fi ku yawan ɗaliban ilimi da maluma. Muna da a'lam sun kusa guda 50 yanzu, malaman da duniya tana jin su, amma ba za ka kawo 'yan bid'a maluma 10 a ƙasar nan wanda za ka ce duniya tana jin su ba. Wannan ba abun kunya ba ne? Kuna ta faɗa da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har kun kafa gidauniya ko za ku je ku kwaso kuɗin al'umma ku zo ku gina masallaci a ATV ko masallacin biɗa ta ɗariƙa ta Tijjaniya. To Allah ya rusa wannan tanajin naku, Allah ya rusa wannan planning ɗin naku. Haɗin kai ake nema a jami'a, don haka kowa ya zo ya bi musulmi sallah. Ba wanda zai zo ya ɗauko tarkatan shi da bai tabbata a sunna ba ya ce wai zai zo ya yi a wannan waje. In za ka yi bid'ar ka, ka shiga ɗakin ka, ka shiga ɗakin ka. Amma duk mutane in sun fito a ba su, ku bar a bari a ga musulmi da kala ɗaya kawai, addini na gaskiya, alkitabu wa sunna shine kawai. Abu na biyu, wannan jinjina ne ga shugabanni jami'o'i, shugabanni mahukunta na jami'a ta Abubakar Tafawa Balewa University, ATBU. Allah ya sakanka muku da alkhairi. Tabbas kun toshe ƙofar baraka. Wannan ƙofar da an buɗe ta, da an samu babban baraka. Kar ku zamo ku ne na farko da za ku fara haddasa tashin tashina a jami'o'in Arewa a irin wannan lokacin da ake ciki na insecurity. To wannan ƙofa da kuka kulle, Allah ya maku albarka, Allah ya sakanka muku da alkhairi, Allah ya ɗaukaka darajar ku, Allah ya ƙaro natsuwa da kwanciyar hankali a cikin ATBU. Saƙo na uku shine ga babban malaminmu Professor Mansur Isa Yalwa, hafizahullah. Tabbas malamai suna cewa yana daga cikin alama na mutumin kirki, in ya rantse ya ce ba zai yi abu ba, ya zamo akwai wa'inda za su sa shi ya yi, ko da bai yi niyya ba, alama ne na mutumin kirki. Dama sun ce abu guda uku ne ake gane mutumin kirki. Na farko, duk lokacin sallah in yayi yana masallaci. In dai ana neman shi a lokacin sallah, ana zuwa masallaci za a same shi, to wannan mutumin kirki ne. Alama ta farko da ake gane mutumin kirki. Alama ta biyu shine tafiya ta haɗa ku da mutum, tafiya ta haɗa ku da mutum, ku bar gari ku je wani gari, ga gurba ɗin, gashi yana hali na ba a san shi ba, amma ya kame da mutuncin shi, ya kame, bai je yayi baɗala ba, yayi lalata, to wannan alama ne na mutumin kirki. Na uku, sai wanda zai rantse zai ce ba zai yi abu ba, zai ce ba zai yi abu ba, Amma in an samu wani dattijo, uba ne, yaya ne, malami ne, in ya ce ka bari ko ka yi, ya yi wannan abin, ko ya rantse sai dai ya kafara. Dan Manzon sallam ya ce ya rantse da Allah cewa da zai yi rantsuwa ya ce ba zai yi wani abu ba, sai ya ga yin abin shi ya fi alkhairi, to zai yi abin sannan ya kafara rantsuwansa. Don haka babu kamala mutum ya rantse ya ce ba zai yi wani abu ba, kuma a ce wai ba wanda ya isa ya sa shi wannan abu. Shi yasa ko cikin malamanmu wasu da zaka ji suna cewa duk duniya ba wanda ya isa ya sa su koya nasu, wannan ba kamala ba ne. Wannan ba kalma ba ta ilimi bace, wallahi ba kalma bace ta ilimi. Ai ta hakikinta da kyau, kalma ce ta zafin kai kawai. Kalma ce ta nuna akwai nau'i na girman kai da jiji da kai a ciki. Amma ko kana kan gaskiya, akwai lokacin da gaskiyan ba ita bace maslaha, sai ka sauko ka bi wancan ɗin, shine maslaha. Ba wai ka a'a, kai ne ke da gaskiya, amma in aka baka haƙuri sai ka haƙura ɗin, duk da kai ne mai gaskiya ka haƙura dan dai a samu maslaha. To wannan kalmomin ba su ba ne abin koyi ga mu ɗalibai matasa, cewa in kai za ka yi abu duk duniya ba wanda ya isa ya hana ka ko ya saka, ba ka da wanda zai saka ya hana ka. Wannan daga cikin darasin da za mu ɗauka a matsayin da Prof ya ɗauka shine ɗan albarka ne, kuma yana da magabata, yana da daraja, yana da mutunci, domin ba wanda ya san mutunci sai da mutunci. Ya ce ba zai yi ba, magabata manya, dattawa, malama sun sa yayi, kuma ya karɓa zai yi. Irin tarbiyyar da muke nema kenan. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ɗaukaka sunna, ya ƙasƙantar da bid'a. Allah maɗaukin sarki ya zaunar da wannan ƙasa tamu lafiya, ya ci gaba da ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan ƙasa. Assalamu alaikum warahmatullah.